الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله تعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yammacin 25 ga watan Jimada al-Akhira, hijira annai Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam 1442, domin ci gaba da karatunmu na littafin Kitabul Hujja fi Bayanil Mahajja na al'imam Abul Qasim At-Taimi rahimahullah, wanda wannan shine ad-darsu thaminu wal 20, al-majalis thaminu wal 20, zamanmu na 28. Muna kan hadis na Aisha radiyallahu anha, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam yake bayani a cikinsa game da dukkan abin da aka farar a cikin addini, to wannan abin ba zai zama karɓaɓɓe ba wajen Allah subhanahu wa ta'ala, sakamakon rasa shaida da yi daga Allah, daga manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, cewa yana cikin addini. To ya gabata game da abin da ya shafi al'amura na addini cewa sun kasu zuwa ga abin da ya shafi al'itiqadat, abin da ya shafi ƙudiri, da kuma abin da ya shafi al'amal. To su kuma a'amal sun kasu kaso biyu: akwai ibadat, abin da ya shafi ibadodi, da mu'amalat, da kuma mu'amaloli. To dukkanin waɗannan ɓangarori, duk abin da mutum ya aiwatar a ciki sai ya zanto ba bisa samun wata shaida daga Allah ba ko daga manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, to wannan abin ba zai zama karɓaɓɓe ba. Haka dukkan wani abin da mutum ya aiwatar sai zanto a saɓanin yadda Allah ya tsara a aiwatar da shi, a saɓanin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ya karantar, ya yi nuni kan ga yadda za a aiwatar da shi, to wannan abin ba zai zama karɓaɓɓe ba. To muna kan batu na abin da ya shafi babul mu'amalat, abin da ya shafi mu'amaloli, kamar abin da ya shafi batu na alhudud wal uqubat, abin da Allah ya hukunta na uquba, na haddi, kan cewa wanda yi kaza kaza za a yi masa. Masalan, wanda ya sata, abin da ya sata ya kai matakin da shari'a ta ba da damar cewa in mutum ya saci abin da ya kai wannan a yanke masa hannu, to a nan yanke hannun za a yi. To ba zo yi ka ce za ka canja wannan hukuncin na yanke hannu ba zuwa ga wani abu ba shi ba, kuma wannan abin da kai ya zanto karɓaɓɓe, ba zai yi ba. Tunda Allah ce wasariqu wasariqatu faqata'u aydiyahuma jaza'an bima kasaba nakala min Allah wallahu azizun Hakim. Kuma kamar yadda ya tabbata fi sahih al-Bukhari wa fi sahih Muslim cewa tuqta'u yadu sariqin fi rubu'i dinar, akan yanke hannun barawo yayin da ya saci abin da ya kai 1/4 dinari. Masalan, kamar mutum ya yi zina, to kaga nan ma Allah ya ba da hukuncin kansa shine mai bulala in bai aure ba.
Azzaniyatu wazzani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Idan aka sami mazinaciya da mazinaci sun yi zina, to kowannensu a masa bulala ɗai-ɗai har guda 100. Wannan idan ya zamana ba su yi aure ba. To sai zamana maimakon bulala sai a canja a ce mutum zai biya tara. Za ka biya tarar adadi na kuɗi kaza a madadin bulala. To wannan ba zai zama karɓaɓɓe ba wajen Allah subhanahu wa ta'ala, saboda an canja abin da Allah ya nuna ga yadda za a yi, abin da manzo Allah ya nuna ga yadda za a yi. An yi abin saɓani yadda Allah ya tsara, saɓanin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam ya tsara. Da haka hadisi ya zo fi sahihi Bukhari wa fi sahihi Muslim min hadisi Abi Huraira, haka da Zaid bin Khalid al-Juhani radiyallahu anhu sahaba ajma'in. Wani ɗan Yahuda ya yi zina da wata, da haka sai babansa ya kawo tumakai guda 100 da bawa a madadin mai bulalar da za a yi masa. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam ya ce a'a, ba za a karɓa ba, abin da yake kan ɗanka shine bulala 100, sannan kuma da baƙuntar da shi, a kawar da shi daga gari tsawon shekara ɗaya. Wannan shine hukuncin da yake kansa, shi za a yi masa, ba za a karɓi wannan abin da ya kawo ba, da haka tafi da kayanka. To kaga wannan babul mu'amalat ne. To ƙarƙashin wannan shine abin da ya shafi batu na abin da ya shafi talaqul ha'id, sakin mace mai yin al'ada. Shi idan mutum ya saki matarsa tana jinin al'ada, shin wannan saki hal yaqa'u am la? Wannan sakin yana afkuwa, zai zanto karɓaɓɓe ko ba zai zama karɓaɓɓe ba? To ƙarƙashin wannan abin da ya zama na tabbatacce kuma sananne wajen magabata waɗanda suke Ahlus sunna wal jama'a kuma suke kai, to shine idan mutum ya saki matarsa tana jinin al'ada, wannan saki ya afku. Wannan saki ya afku. Wannan shine abin da yake sananne wajen magabata na farko Ahlus sunna wal jama'a. Shi yasa za mu ga al-Imam Ibn al-Munzir rahimahullah a littafinsa al-Awsat yake cewa sakin mace a jinin al'ada, wannan sakin ya afku. Wannan shine abin da yake tabbatacce sananne kuma abin da malamai suke kai. Sai dai 'yan bidi'a da wanda suke bisa tafarkin bata, to su ne suka saba, suke ganin cewa sakin bai afku ba. To haka al-Imam Ibnu Abdulbar Annamari rahimahullah shi ma ya faɗa a littafinsa At-Tamhid lima fil Muwatta min al-Ma'ani wal Asanid, da kuma littafinsa Al-Istizkar, cewa waɗanda suka saba kan cewa sakin mace a jinin al'ada sakin bai yi ba, ya ce waɗannan 'yan bidi'a ne ma'abota ɓata da kuma jahilci. Su ne suke kan wannan tsarin cewa in ka saki mace tana mai al'ada sakin bai afkuwa. To haka al-Imam Al-Khattabi rahimahullah a littafinsa Ma'alimus Sunan, shi kuma ya ce waɗanda suka saba wannan su ne al-Khawarij da kuma ar-Rawafid, 'yan Shi'a. Su suka saba, su suka tafa kan cewa in ka saki mace tana mai al'ada sakin bai afku ba. Haka al-Imam Abu Abdullahi al-Qurtubi rahimahullah shi ma a littafinsa na tafsiri mai suna Aljami'u li Ahkam al-Qur'an, a tafsirin Suratul Talaq farko farkonta ya ce 'yan Shi'a su ne suka tafi akan cewa sakin mace a jinin al'ada sakin nan bai afku ba.
To amma abin da yake sananne wajen malamai shine sakin ya afku. To wannan magabata abin da suke kai kenan. Sai ɗan ɗaiɗaiku waɗanda suke da wata magana wanda maganar tasu in ka kalle ta za ta iya nuna maka cewa kamar sun tafi akan cewa sakin mace al'ada sakin bai afku ba, wanda kuma in ka bi diddigin magana za ka tarar da ita ba haka take nufi ba. To wannan shi ya bayu za mu ga al'imam Abul Abbas al-Qurtubi rahimahullah a littafinsa al-Mufhim ya ce sai dai shizuzi, zancen da yake na shizuz, to shi ne yake ganin cewa saki ga mace da take al'ada bai afku ba. Haka al'allamatun Nawawi Shekul Islam shi ma littafinsa al-Minhaj ya ce shashin wasu 'yan zahiriya sun yi shizuzi akan cewa sakin mace tana al'ada wannan sakin bai afku ba. Haka Alqadi Iyad rahimahullah a littafinsa Ikmal Mu'lim. To da haka za mu ga Shi'a al'imamiyya alja'afariya su akan haka suke. In ka saki mace tana al'ada wannan sakin bai afku ba. To amma wajen magabata daman waɗanda aka san su da wannan tsarin su ne 'yan bidi'a. Da haka akwai Ibn Ulayya, wanda Ibn Ulayya shine Ibrahim bin Ismail bin Ibrahim, wanda Ibn al-Arabi a littafinsa Aridatul Ahwadhi, wanda sharh ne na littafin Kitabu Jami'i Tirmizi, ya jingina masa cewa shi ma yana yin wannan fatowar, wanda shi kuma ɗaya daga cikin manya-manyan malamai na Mu'tazila. Malamai na Mu'tazila. Duk da yake a bugun littafin shi Aridatul Ahwadhi na Daru Kutubi Ilmiya, za ka ga sun jingina cewa zuwa ga wato ainihin Ibn Ali, wanda wannan kuskure ne, ai Ibn Ulayya ne, Ibn Ulayya wanda shine Ibrahim, yana daga cikin manya-manyan malamai na Mu'tazila, min kibari fuqaha'il Mu'tazila. Da haka yana da zantuka waɗanda suke shadha munkara da suka shafi fatoyi irin wannan. Sabanin mahaifinsa shi Ismail bin Ibrahim, wanda ake kira da Ibn Ulayya ne, to shi wannan min kibari a immati Ahlus sunna wal jama'a, shi kuma yana daga cikin manya-manyan jagorori limamai na Ahlus sunna wal jama'a, saɓani shi kuma ɗansa. To da haka wannan shine abin da yake sananne wajen magabata. To daga baya wasu sai suka ɗauki wannan tsarin na cewa in ka saki mace tana mai al'ada to wannan sakin ainihin bai afku ba. Wanda ya ɗaga wannan tutar kuma ya ƙarfafa a mataki na farko shine Ibn Hazmin a littafinsa Al-Muhalla bil Athar. Shi ya tafi akan cewa in ka saki mace tana jinin al'ada to sakin bai afku ba, sai dai in saki uku ne. Idan saki uku kamata tana jinin al'ada to sakin ya afku, ta haramta gare ka. Ko kuma a'a baka yi kwanciyar aure da ita ba sai ka sake ta tana mai al'ada, to wannan ta saku. Amma in ba haka ba to sakin bai afku ba. To kaga haza jumudun zahiri. To haka bayansa Shekul Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani rahimahullah shi ma ya karfafi wannan ya tafi akan haka, kamar yadda yake a Majmu'ul Fatawa na 33 da kuma Jami'ul Masail na 1 shafi na 252. To shi ma ya tafi akan cewa in ka saki mace tana mai al'ada sakin bai afkuwa, domin saki ne wanda yake ba na shari'a ba, saki ne wanda aka yi shi akan saɓanin shari'a, tunda shari'a ta hana, ya zama sakin bid'a ne. To idan kai sakin bai afkuwa. To haka Ibn Qayyim ya ƙarfafi Wannan matafiyar ta malaminsa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a littafinsa Zadul Ma'ad fi Hadai Khairul Ibad, da kuma littafinsa Tahdhibus Sunan, da kuma littafinsa As-Sawa'iqul Mursala. A littafinsa As-Sawa'iqul Mursala nan ne ma ya fito ƙarara ya bayyana cewa wannan shine zaɓin malaminsa Ibn Taymiyyah, cewa idan ka saki mace tana mai al'ada sakin bai abku ba. Amma a Zadul Ma'ad da Tahdhibus Sunan bai ma ambaci sunan shi Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ba, kawai da ya ƙarfafi ita wannan matafiyar da kuma wannan ra'ayi na cewa in ka saki mace tana mai al'ada, wato ainihin sakin bai afku ba. Amma a As-Sawa'iqul Mursala to anan ƙarara sai ya ambaci cewa wannan shine zaɓin malaminmu, wato Ibn Taymiyyah al-Harrani rahimahullah. Sannan a Zadul Ma'ad ɗin da Tahdhibus Sunan duk maganganun Ibn Hazm ne ya maimaita su, sai kawai ƙara faɗaɗa su da yi, amma bai ambaci sunan Ibn Hazm ba sai a Zadul Ma'ad ɗin kaɗai. Zadul Ma'ad fi Hadai Khairul Ibad, to anan ya ambaci cewa kala Abu Muhammad, yana nufin Ibn Hazm. Amma a Tahdhibus Sunan ko ya koro bayanan shi Ibn Hazm ɗin ne, rahmatullah alal jami. To haka bayan su As-San'ani, to shi ma ya zanto yana ganin cewa in ka saki mace tana mai al'ada sakin bai abku ba, duk da yake shi ya kasance bisa matakai. Da yana ganin cewa sakin mace tana mai al'ada to sakin nan bai afku ba, sai ya dawo yake ganin cewa sakin ya afku, sai kuma ya dawo yake ganin cewa a'a, kawai abin da yake da shi ne at-tawaqquf. Shi bai ganin cewa sakin a ce ya afku, kuma bai ganin cewa a ce bai afku ba, kawai a rufe ita mas'alar. Wanda in ka kuma littafinsa Subul Salam to za ga yayi wannan bayanan. To amma kuma daga baya sai ya karkata ya zaɓi cewa lalle in mutum ya saki matarsa tana mai al'ada to sakin bai afku ba. Da haka ya yi risala mai suna Ad-Dalilu Shir'iyyu fi Adami Waqa'i Talaqil Bid'i. To a cikin wannan risala ya tabbatar da cewa sakin bai afku ba, har ma yake bayanin cewa bayanin da ya a littafinsa na Subul Salam kan batun rashin afkuwar sakin, ya ce to a riskar da bayanin da ya a cikin wannan risala na me? Na batun cewa sakin bai afku ba, saɓanin bayaninsa na cewa ya afku. Sai ce a riskar da wannan bayanin da ya a nuskar littafinsa, wato ainihin Subul Salam, na batun cewa sakin ya afku, sakamakon yanzu yana ganin cewa bai afku ba. Haka a littafinsa Minhatul Gaffar, wanda sharh ne na Daw'un Nahar, to shi ma anan yayi magana mai faɗi akan cewa sakin bai afku ba, sakin bai afku ba, saboda magana cewa dukkanin bid'a wato ainihin bata ce. Da kuma littafinsa Al-Anfasu Rahmaniyya, a nan ma yayi magana mai tsayi game da batun cewa dukkanin bid'a din bata ce. To gashi kuma sakin mace tana jinin al'ada saki ne na bid'a, ba saki ne na sunna ba, don haka bai ainihin afku ba. To sai a Al'allamatu Shaukani rahimahullah, shi ma yana ganin cewa wanda ya saki mace tana mai al'ada to sakin nan bai afku ba. Wannan a matakin farko kenan, wanda yana da risala ma, risalatun ce makhatuta, risalatun ce makhatuta, hal talaqul bid'i yaqa'u amla. To amma ya rereye ta, ya tankaɗe abin da ta kunsa a littafinsa Nailul Awtar. To a ciki ya tafi akan cewa sakin bai afku ba. Haka a littafinsa Wablul Ghamam, nan ma ya tafi akan cewa sakin bai afku ba. Haka a littafinsa Ad-Durarul Bahiyya, nan ma ya tafi akan cewa sakin bai afku ba. Haka a littafinsa Ad-Dararul Mudiyya, Wanda sharhi ne da yi da kansa ga littafin sana Ad-Durar Bahiyya. To anan ma ya tafi akan cewa sakin bai afku ba. To daga baya kuma sai ya bar wannan tafiyar da wannan fatawar da wannan ra'ayin, sai ya tafi akan cewa sakin ya afku a littafinsa As-Sailul Jarrar, wanda ya rubuta shi ne bayan waɗancan littattafa. To anan ya tafi akan cewa abin da yake daidai, zancen da yake rinjayayye shine sakin ya afku. To kaga wannan in yana nuni akan wani abu, yana nuni akan me? Akan batun bibiyar maganganun malamai don ka san matsayinsu ta ƙarshe. Yanzu wanda ya karanta Iyani La'autar zai na ba da fatawa kan cewa Shaukani ya tafi akan cewa sakin mace al'ada bai afkuwa. Ko wanda ya karanta iya Ad-Durarul Bahiyya ko Ad-Darar Mudiyya shi kaɗai ya karanta, to zai tafi akan cewa Ash-Shawkani yana ba da fatawar cewa sakin mace al'ada sakin bai afku ba, bacin kuma fatawarsa ta ƙarshe abin da yake kashi ne sakin ya afku a littafinsa As-Sailul Jarrar, cewa sakin ya afku, ya ce wannan shine abin da yake rinjayayye. To haka Siddiq Hassan Khan shi ma ya tafi kan cewa sakin bai afku ba a littafinsa Ar-Rawd Nadiyya, wanda shi ma sharhi ne littafin Shaukani ɗin Ad-Durar Bahiyya. To ya tafi akan cewa sakin bai afku ba, duk da yake maganganun a Shaukanin ya kawo, to daga baya kuma sai ya ƙara da nasa. To haka daga malamai wanda muka rayu da su akwai a Sheikh Abdulaziz ibn Baz rahimahullah. To shi ya tafi akan cewa sakin mace a jinin al'ada sakin ya afku. Wannan yana littafi da aka tattara fatoyinsa mai suna Majmu'u Fatawa wa Maqalat Mutanawwi'a na 22. Za ka ga fatawa har biyu kan batun dukkan wanda ya saki matarsa tana al'ada to sakin ya afku. To amma daga baya kuma sai ya tafi akan cewa abin da yake daidai sakin bai afku ba. To kaga shi ma nan sai ka kula. In ba haka ba sai ka yi ta jingina wa Ibn Baz cewa ai fatawarsa shine ya tafi akan me? Cewa sakin mace tana mai al'ada sakin ya afku. Duba ga abin da yake cikin Majmu'u Fatawa wa Maqalat Mutanawwiya na 22. To amma daga baya tafi akan cewa sakin bai afku ba. To haka a Sheikh Muhammad bin Salih, wanda ake kira da Al-Uthaymin rahmatullah al-jami' shi ma ya tafi akan cewa sakin bai afku ba, kamar yadda yake a Majmu'u Fatawa wa Rasail nasa. An gane ba? Da dai da dama daga abin da ya shafi fatoyinsa. To ya tafi akan wannan. To yanzu ƙarƙashin wannan abin da ya gabata ga waɗancan malamai, su mai yin fatawar a lokacinsu su ne suwa? ‘Yan bidi'a. To sai aka sami malamai kuma na sunna suka ɗauki wannan fatawar. To kenan wannan yana hukunta cewa kace musu ‘yan bidi'a. To kaga daga nan za ka gane ɓata da taɓewa da karkacewar matafiyar waɗanda ake kira da walatu tabadi', jama'atul jarh wa tajrih, jama'atu sallim taslam. An ce musu jama'atu sallim taslam. Idan sun ce wani ɗan bidi'a ne, kai ku goyi baya, ɗan bidi'a ne. In ka ƙi, to kai ma sai a bid'antar da kai. Saboda ijtihadi, masail ijtihadiyya sukan iya caccanjawa. Sukan iya caccanjawa. Idan ya zama da malami bisa ijtihadi yayi wannan hukuncin, ko da wannan hukuncin a lokacin magabata waɗanda aka sani akan wannan hukuncin wanda suke zartar da shi su ne 'yan bidi'a. To sai daga bashi ya zo yi ijtihadi bisa ga abin da ya bayyana gare shi, sai ya goyi bayan wannan hukuncin wanda 'yan bidi'a aka sani da wannan hukuncin. To wannan bai hukunta cewa ka ce masa ɗan bidi'a. To wannan yana da mutuƙar muhimmanci a mai da hankali a kansa.
To abinda yake daidai shine duk wanda ya saki matarsa tana mai al'ada, sakin ya afku. Sakin ya afku. Abin dogaro kan waɗannan fuskokin guda biyu da waɗannan matafiyoyin guda biyu shine hadithu bin Umar, hadisin Abdullahi bin Umar, wanda al'imam Malik bin Anas ya fidda shi fi kitab al-Muwatta bi riwayati Yahya bin Yahya al-Laisi, haka bi riwayati Abi Mus'ab bin Zuhri, haka bi riwayati Muhammad bin Hassan ash-Shaybani rahmatullah al-jami'. Wanda ta hanyar al-Imam Malik bin Anas al-Imam al-Bukhari ya fidda shi fi sahih al-Bukhari. Haka al'imam Muslim shi ma daga hanyoyin da ya fidda shi, ya fidda shi ta hanyar al'imam Malik bin Anas fi sahih Muslim. Haka al'imam Abu Dawud shi ma fidda shi ta hanyar al'imam Malik fi sunani Abi Dawud. Haka al'imam Nasa'i shi ma fidda shi ta hanyar al'imam Malik fi sunanin Nasa'i. Haka jama'a da yawa sai rawaito hadisi irin su al'imam Tirmidhi fi Jami'i Tirmidhi, الإمام ابن ماجه في سنن ابن ماجه، الإمام أحمد بن حنبل في المسند، هكا الإمام الطيالسي في المسند، هكا الإمام الدارمي في سنن، لدي جماعة من المحدثين. Cewa shi Abdullah bin Umar radiyallahu anhuma tallaqam ra'atuhu, ya saki matarsa. Wannan lafazin ya zo fi sahih al-Bukhari, kuma haka ya zo fi sahih Muslim, haka ya zo fi Musnad al-Imam Ibn Hanbal. Sannan ya zo kuma tallaqa imra'atan lahu, ya saki wata mata tasa, wanda shi ma wannan lafazin ya zo fi sahih al-Bukhari, haka ya zo fi sahih Muslim, haka ya zo fi Musnad al-Imam Ibn Hanbal. Sannan kuma ya zo da cewa tallaqtum ra'ati, tallaqtum ra'ati, na saki matata. Wannan lafazin al-Imam Muslim ne kaɗai ta da shi, banda al-Imam Bukhari ya fi da shi fi sahih Muslim, haka al-Imam Ahmad bin Hanbal ya fi da shi fil Musnad, cewa na saki matata. To ita wannan mata tasa ita ce Aminatu, Aminatu bintu Ghifar, Aminatu bintu Gifar. Haka Ibn Batish ya faɗa a littafinsa Al-Mughni fil Imba an Garib al-Muhazzab wal Asma. Haka Ibn Nuqta a littafinsa Takmilatul Ikmal. Haka gabaninsu Ibn Sa'ad a littafinsa Kitabu Tabaqat libin Sa'ad, cewa Aminatu. Sai dai Alhafiz Ibn Hajar a littafinsa Al'isaba fi Tamyiz Sahaba rahimahullah ya ce a wata nusuka da take wurinsa ta littafin At-Tabaqatul Kubra libin Sa'ad, to ya zanto da Aminatu bintu Affan maimakon bintu Gifar. To da haka wasu ma suna cewa ai Aminatu bintu Ammar ne. To amma abin da yake daidai shine Aminatu bintu Gifar. To haka Shekul Islam Al'allamatu Nawawi rahimahullah a littafinsa Tahdhib al-Asma wal Lughat ya kawo maganar Al'allama Ibn Batish a littafinsa Al-Mughni fil Imba an Gharib al-Muhazzab wal Asma, cewa ya ce sunanta Umayyatu binti Gifar, Umayya. To amma idan ka koma littafin shi Al-Mughni na Ibn Batish, za ga abin da yake rubuce shine mai Aminatu. Amma ga shi Shekul Islam An-Nawawi kuma a Tahdhib al-Asma nasa, wanda ya nakalto naqilan an Ibn Batish cewa mai Umayya. To kaga daga nan zaka gane kuskuren nakalto maganganun malamai min al-kutub al-far'iyya duna ruju' ila al-kutub al-asaliyya.
Rashin koma zuwa ga asalin mai littattafan. Yanzu wanda yake da Tahdhibul Asma wal Lughat na Sheikhul Islam An-Nawawi rahimahullah, sai ya ce Umayyatu bintu Ghifar qalahu Ibn Batish. To in ya tashi kai tsaye sai ce ai Ibn Batish ya faɗa a littafinsa Al-Mughni cewa Umayyatu, wanda bai ma taɓa ganin Al-Mughni ɗin ba, amma saboda gashi An-Nawawi yayi mai kamar masu yin takhariji na hadisi duba ga hashiya ta littafi, bugu na 'yan kasuwa irin Daru Kutubi Ilmiya masu cika littafansu da hashiya, wane ya rawaito, wane ya rawaito, kawai mutum sai ya ƙofa daga ne ce wane ya fidda shi, wane ya fidda shi, wane ya fidda shi, ba tare da ya koma ba ya gani. To da haka barna sai ta yi ta afkuwa da yawa a ciki. Wannan kenan. Sannan Alhafiz Ibn Hajar a littafinsa Fathul Bari rahimahullah ya ce ya zo da ambaton ita wannan matar cewa annawar bi takhafifil wawi, duk da yake sukan yi tashaddidi kuma annawar, amma abin da yake da shine annawar. To wannan kaga sai zama annawar matsayin me laqaf gare ta, Aminatu kuma matsayin me alisim suna. To amma kuma a Musnadil Imam Ibn Hanbal wanda aka buga babu wannan a ciki, babu wannan a ciki, babu batun mai cewa ya zo da annawar. To amma fa'ida shine Alhafi Ibn Hajar sai ya kawo ita wannan magana da isnadin Ahmad, kuma da isnadin Ahmad. Kaga wannan sai yake nuni akan ce a nuskar wurinsa shi ya gani, amma a nusak ɗin da aka buga Musnad kuma babu. To kaga wannan sai yake nuna maka fa'ida ta komawa littattafai na shiro na hadisi wanda malaman hadisi suka yi da kuma littattafan takhariji, wanda za ka sami fa'idodi masu tarin yawa, ka samu wasu hadisai wanda babu su a asalin littafin da aka buga ɗin, amma su a nusukarsu sun samu wannan, musamman irin kamar littafin Nasbur Raya na Az-Zaila'i rahimahullah, yana da wannan muhimmancin da wannan abubuwa ne. An gane? Wanda ko yanzu a ainihin Musnad na shi al-Imam bin Hanbal wanda aka buga yanzu, idan ka ɗauki Gayatul Maqsid bi Zawaidi Musnad al-Imami Ahmad bin Hanbal na al-Haythami, to za ka samu wasu ɗaiɗaikun hadisai a ciki wanda babu su a Musnad ɗin wanda yake matsabo. Haka idan ka ɗauki yanzu Al-Musnidul Mu'tali bi Atrafil Musnad al-Hanbali na al-Hafiz Ibn Hajar, wanda ya yi shi ne akan atraf na shi Musnad, to za ka samu wasu ɗaiɗaikun hadisai a ciki wanda babu su a Musnad wanda yake matsabo. Haka idan ka ɗauki wannan Ittihaful Mahara bi Atrafil Ashara na shi al-Hafiz Ibn Hajar, to nan ma za ka sami wannan. To kaga wannan shi yake nuna maka cewa ashe alkitabu la yughni an kitab, littafi bai wadatarwa ga wani littafi. Cewa ina da Musnad, to me zan yi kuma da atraf ɗinsa, ko me zan yi da zawaid ɗinsa? To saboda su sun riski wasu nusakh ɗin na asalin Musnad ɗin wanda ko wasu hadisai wanda wannan nusukar da aka buga Musnad ɗin da ita wanda zaka tadda babu. To akwai wannan misalan da yawa, misalan da yawa. To haka littafai da yawa. Yanzu ka ɗauki Kitabu Du'afa na Al'uƙaili ta haƙiƙin Mazin As-Sarsawi, wanda shine mafi kyau. Da dai na farko na Qal'aji ne wanda Daru Kutubi Ilmiya suka buga a guda huɗu, wanda shi wannan dama ba a sashi a lissafi saboda ɓarnar da take ciki. To daga baya sai aka samu na Hamdi Abdulmajid As-Salafi, to sai ake ganin cewa ta hakikinsa shine dama dama. To daga baya kuma sai Mazin As-Sarsawi sai ya zo yi, wanda Maktabatu Ibn Abbas sun buga shi. Daga baya kuma Maktabatu Rushd su ma suka ƙara buga shi, dan yi gyare-gyare. To sai zanto nasa shine ta hakiki mafi kyau. To daga baya kuma sai Darut Ta'sil suka buga Kitabud Du'afa ɗin a mujalladi 4.
Shi na Mazin a 8, juz'i 8, su kuma 4. Sai ya zanto tsakanin tahqiqin Mazin wanda shine mafi kyau da kuma tahqiqin Darut Ta'sil, sai ya zanto maganganu na Al'uqaili wanda ya faɗa, maganganu masu tarin yawa wanda babu su a tahqiqin shi Mazin, banda ruwayat, an gane ba, banda kuma wasu daga cikin arruwa wanda sun faɗi babu su a tahqiqin Mazin, wanda shine ake gani kuma tahqiqi mafi kyau. To haka abubuwa ɗin suke. To da haka alkitab la yughni an kitab, haka kuma tahqiq shi ma bai wadatarwa ga wani tahqiqi. Shi yasa a Sheikhul Muhaddis Hamad al-Ansari, kamar yadda yake a littafin Al-Majmu' fi tarjamat al-Allama Hamad al-Ansari, wanda Abdul Awwal ɗansa ya tattara, yake cewa babanmu ya ce man yajma'ul kutuba la yajma'ul mal. Dukkan wanda yake tara littattafai to ba zai tara kuɗi ba. Ba zai tara kuɗi ba. To haka abin yake, daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan. Tunda harkar ta abin da ya shafi ilimi amana ce, babu wasa a cikinta. To wanda bai santa ba ne yake ganin harka ce mai sauƙi. To wannan shine. To sai a manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi sallam da Umar dan Khattab radiyallahu an ya gaya masa cewa ɗansa Abdullah bin Umar fa ya saki matarsa tana mai al'ada. Sai manzon Allah ce murhu falyuraji'ha, ka umarce shi da ya dawo da ita, ka umarce shi da ya dawo da ita, kamar yadda yake fi sahih Bukhari wa fi sahih Muslim wa fi Musnad al-Imam bin Hanbal. To da haka waraja'aha, sai ya dawo da ita, kamar yadda yake fi sahih Muslim waraja'aha, kuma ya zo fi sahih Muslim wa fi Musnad al-Imam bin Hanbal cewa faraja'atuha, sai na dawo da ita, in ji shiwa, in ji shi Abdullah bin Umar. A lafazin kuma ɗaya daga cikin lafaza na shi al-Imam bin Hanbal fil Musnad, ai faraja'aha, sai dawo da ita. Amma a lafazin al-Imam Muslim, daga cikin lafazin safi sai Muslim, waraja'aha, sai ya dawo da ita. Kenan kaga waraja'aha sai da ita, ma'ana nan take ana gaya masa cewa manzo Allah ya ce ka da ita, nan take sai me? Sai da ita. Faraja'aha, sai dawo da ita, ma'ana saboda sababin cewar manzo Allah ya ce ya dawo da ita, to a sababin haka sai ya dawo da ita. To nan cewa da aka yi manzo Allah ya ce ya dawo da ita, wannan sai yake nuni akan cewa sakin ya afku. Kamar yadda al-Imam Shafi'i rahimahullah ya faɗa a littafinsa Kitabul Umm, cewa umarnin da manzon Allah ya yi na cewa ya dawo da ita, wannan sai yake nuni akan cewa sakin ya afku, domin ana maganar dawowa ne bayan me? Bayan saki. Ba a maganar cewa a yi kome a dawo da ita sai bayan saki ya afku, idan ya zama kuma saki ne na kome. To haka al-Imam Ibn Munzir shi ma faɗa littafinsa Al-Awsat. Haka al-Imam Ibn Abdul Barr shi ma faɗa a littafinsa At-Tamhid lima fil Muwatta min al-Ma'ani wal Asanid, da kuma littafinsa Al-Istizkar. Haka al-Imam Al-Khattabi shi ma faɗa a littafinsa Ma'alim Sunan, da kuma littafinsa A'lamul Hadis, kuma ana ce masa A'lamus Sunan, amma dai A'lamul Hadis din shine mafi bayyana, amma kan faɗin cewa A'lamus Sunan, shi yasa bugu na Daru Kutubi Ilmiya su suka buga shi a haka, A'lamus Sunan. Cewa umarnin da manzon Allah ya cewa ya dawo da ita, wannan yana nuni kan cewa sakin ya abu, domin ba a magana ar-raja'a sai bayan saki. Za mu ga haka yake kamar yadda Allah ce fa in talaqaha fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghaira.
Fa in talaqaha fala junaha alaihima an yataraja'a in wanna an yuqima hududallah wa tilka hududullah yubayyinuha liqaumin ya'lamun. Kaga na an kabatin saki, sai aka batun me? Ar-raja'a, kome. Domin kenan kaga nuni akan cewa ana samun ar-raja'a ne ba'da talaq, bayan me? Bayan saki ya abku. Bayan saki ya abku. To duk da yake su a nan suna ganin cewa ar-raja'a din wannan ana nufin min haisul lugha, da ɓangaren lugha, kamar shi Ibn Hazamin fil Muhalla, haka Ibn Qayyim fi Tahdhib sunan, haka fi Zad al-Ma'ad fi hadi khair al-ibad. Saboda haka abin nufi ai ya dawo da ita ta koma kamar yadda take a da, ma'ana babu sakin kenan. To ka'ida kuma shine ai a nan manzo Allah yana yin magana ne da yare na shari'a, ba yare na larabci ba. Tunda maganar da aka zo da ita ta cewa ya saki matarsa, ana magana ne cewa saki bisa yaren larabci? Eh? Ai ba shi ake magana ba. Ana magana kenan mai saki bisa yaren shari'a. To kenan kaga cewa ya dawo da ita shi ma nan mai dawowar bisa yaren mai bisa yaren shari'a ne, ba bisa yaren larabci ba. Wanda kuma kaga hamlul lafz ala al-haqiqati shar'iyya, ɗaukar lafazi akan haƙiƙarsa ta shari'a, wannan shine abin gabatarwa akan al-haqiqatul lafaziyya, akan haƙiƙarsa ta lafazi, ko kuma al-haqiqatul lugawiyya, ko haƙiƙarsa ta larabci. Wanda wannan ka'ida ce, wannan ka'ida ce, tunda al-asl fil kalam al-haqiqa. Sai idan an samu dalilin da yake nuni kan cewa nan kaza ake nufi, to kuma babu dalili ne. An gane? To kaga wannan nuni akan cewa sakin ya afku. Sannan abu na gaba kuma ya zo fi sahihil Bukhari min tariqi Sa'id bin Jubair zuwa ga shi Abdullah bin Umar, yake cewa radiyallahu anhu wa an abih wa an sahabati ajma'in, yake cewa husibat alayya bi tataliqa, an kidaya mini wannan sakin a matsayin sakin ya afku. Wannan yana mai fi sahih al-Bukhari min tariqi Sa'id bin Jubair zuwa ga shi Abdullah bin Umar. To kaga a nan waye mai kidayawa? Shari'a. Shine manzo Allah ya mai ya kidaya masa sallallahu. Kamar yadda Aisha radiyallahu anha, kamar yadda yake fi sahih al-Bukhari wa fi sahih Muslim, take cewa kunna nu'maru bi qada'i as-sawmi wala nu'maru bi qada'i as-salat. Mun kasance idan muna jinin al'ada ana umartar mu da murama azumi, amma ba umartar mu da murama sallah. To wa mai umarnin ana? Shine ash-shari'. Kaga manzon Allah kina sallallahu. Ga kuma Ummu Atiya radiyallahu anha, kamar yadda yake fi sahih Bukhari, ke cewa nuhina an ittiba'il janaiz wa lam yu'zam alaina. An hana mu bin gawawaki zuwa ga makabarta. To wa mai hana wa ana? Shine ash-shari', manzon sallallahu. To da haka nan da ya ce husibat alayya bi taliqa, an kidaya mini wannan sakin a matsayin saki ne wanda ya auku. Wa yake nufi ana? Shine ash-shari'u, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma ya zo fi sahihil Bukhari, aka ce da shi tuhutasabu, shin za a kidaya maka wannan sakin a matsayin saki? Sai ce fama. To idan ba a kidaya ba, wannan sai hana abu ko sakin. Shi yasa famaha takan zo ma da ma'anar mai ka kame bakinka, razanarwa, ma'ana rufe min baki. Idan sakin bai auku ba, yaya haka za ta kasance? To kana nufin in ba a kidaya ba kenan sakin bai auku ba, rufe min baki. Tuhutasabu. To ya zo a wata nusuka fi sahih Bukhari da atuhutasabu bi hamzatul istifham, shin za a lissafa maka wannan sakin? Sai ce famaha. Sannan ya zo kuma fi sahihil Bukhari aidan cewa tuhutasabu, shin za a lissafa maka wannan sakin a matsayin saki?
Sai ce a ra'aita in ajaza wastahmaqa. To ba ni labarin cewa in ajaza, in saboda ya kasa ne da gajiyawa ya sa ya saki matarsa tana mai al'ada, wastahmaqa, kuma saboda wauta irin tasa, to wannan wautar da gazawarsa sai ta hana sakin ya afku? Ai ba za ta hana ba. An gane ba? A ra'aita, wannan ita ce nusukhatul Kushmihani, shi a ra'aita haka ya zo. A ragowar nusak na Sahih Bukhari a ra'aitahu, a ra'aitahu, ba ni labarinsa. An gane? Sannan kuma ya zo fi Sahih Muslim sai ce fa husibat min talaqiha, sai aka ƙidaya wannan sakin da na yi mata a matsayin saki wanda ya abu. Sannan aka ya zo kuma fi Sahih Muslim aka tambayi cewa a fa husibat alai, shin za a lissafa shi wannan sakin a matsayin cewa saki ne wanda ya afku a kansa? Sai ce fa maha. A to in ba a lissafa ba sai ya hana cewa sakin bai afku ba kenan. Ma'ana saki ne wanda yake ya afku, bai buƙatar ma batun cewa a yi tambaya shin an lissafa ko ba a lissafa ba. Ai saki ne wanda yake mai afkafke ya afku. Sannan ya zo fi Sahihi Muslim, shi da kansa Abin Umar sai yake cewa wa hasabtu tataliqa allati tallaqatuha, wa hasabtu tataliqata allati tallaqatuha, sai na kidaya wannan sakin wanda na sake ta da shi a matsayin saki ɗaya wanda ya abu. In ji shiwa, in ji shi Abdullah bin Umar. Sannan kuma ya zo fi Sahihi Muslim ake ce da shi a tahtasibu alai, shin yanzu zaka lissafa shi wannan sakin a matsayin cewa saki ne wanda ya afku? Sai ce fa maha. To in ban lissafa ba sai ya hana cewa sakin bai afku ba, dan kawai ban lissafa shi ba, tunda shari'a ta riga ta zartar mu. A ya riga ya afku. Sannan ya zo fi Sahihi Muslim da cewa afayahtasibu alai, shin zai lissafa wannan sakin a kansa? Ma yamna'uhu, to me zai hana shi lissafa tunda shari'a ta zartar? Wannan haka ya zo a wata nusuka, afayahtasibu alai. An gane ba? A ya hatasibu alai, can kuma a fata hatasibu alai, a ya hatasibu alai, haka ya zo a wata nusuka. To ya zo kuma a wata nusuka ta Sahih Muslim, a fahata sabta biya, a fahata sabta biya, shin za ka lissafa shi wannan sakin a matsayin cewa saki ne? A wata nusuka kuma, ka gane ba, a ya hatasibu biha, a ya hatasibu biha, sai kuma ɗaya lafazin a fatahatasibu biha. An gane da kyau? A fatahatasibu biha. Sannan ya zo fi Sahihi Muslim cewa ma sana'ati tataliqa, wannan sakin da yayi to me ya abkar? Sai aka ce wahidatun i'tadda biha, saki ɗaya ne kuma ya lissafa shi a matsayin saki wanda ya afku. An gane ba? Ubaidullah bin Umar yake tambayar Nafi', sai ce masa wahidatun i'tadda biha. Wannan yana cikin Sahihi Muslim. Sannan ya zo fi Sahihi Muslim wa fi Musnad al-Imam Hanbal, aka ce to shin yanzu zaka kidaya wannan sakin da ya kai a matsayin sakin da ya afku? Sai ce mali la a'taddu biha wa in kuntu ajastu wastahmaqtu. To me yasa ba zan lissafa wannan sakin ba a matsayin sakin da ya afku, ko da na kasance na gaza yin haƙuri kuma wauta ta same ni? Sannan ya zo fi Sahihi Muslim a lafazinsa cewa a ta'ataddu bi tilka tataliqa, shin zaka kidaya wannan sakin a matsayin saki da ya afku? Sai ce fa maha, me zai hana?
In ban kidaya ba sai cewa sakin bai afko ba. To ya zo kuma a lafazin al-Imam Bukhari fi Sahih Bukhari cewa fata'taddu bi tilka tariqa, zaka kidaya wannan sakin fata'taddu. To a wata nusuka kuma ta Sahih Bukhari sai zanto a fata'taddu bi hamzatul istifham, amma a lafazin Muslim kuma a ta'taddu bi tilka tariqa. Sannan haka ya zo fi Musnad al-Imami Ahmad bin Hanbal, aka ce ayuhsabu alaihi talaquhu zalika talaqan, shin za a lissafa masa wannan sakin da yayi a matsayin saki ne wanda ya abku? Qala na'am, eh, za a lissafa masa. Wannan yana cikin littafin Musnad al-Imam Ibn Hanbal. Sannan haka ya zo a littafin al-Mustakhraj na al-Imam Abu Awana da littafin Sunan Daraqutni da kuma Asnanul Kabir lil Bayhaqi wanda ake kira da Asnanul Kubra. Umar dan Khattab radiyallahu an yake tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam da kansa cewa ya Rasulullah, shin ayuhtasabu bi tilka tadalika, shin za a lissafa masa wannan sakin cewa a matsayin saki ne wanda ya abu? Qala, sai manzo sallallahu alaihi na'am, eh, za a lissafa masa a matsayin saki ne wanda ya abu daga mahaifinsa Umar dan Khattab. Sannan haka ya zo fi Musnad at-Tayalisi wa fi Sunan ad-Daraqutni wa fi Sunan al-Kabir al-Bayhaqi wanda ake kira da Asnan al-Kubra wa fi Musnad Umar libn an-Najjad wa fil Ja'diyat, wato Musnad na Ali bin al-Ja'd, mun gane ba, zuwa ga shi Abdullahi bin Umar radiyallahu anhuma, zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam cewa manzon Allah ce hiya wahidatun, e wannan saki ne wanda ya abku a matsayin saki ɗaya. To yasa al-Hafiz fi Fatahil Bari rahimahullah yake cewa wannan nassun ne fi mawdi'in niza' fa yajibu al-masiru ilai. Wannan nassi ne a bigire na ja'in ja wanda ya wajaba a koma zuwa gare shi, ya wajaba a koma zuwa gare shi tunda ƙararraga shi na manzo Allah ya tabbatar da me da wannan sakin ya abu cewa hiya wahidatun sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Didda shi Ibn Hazm zahiri ya ce ai Ibn Abi Dhi'ibin shi ya kadaita da wannan ƙarin, to ta iya yi wa maganarsa ce ko maganar waninsa, ba laita mata manzon Allah sallallahu ba. To a nan kaga Ibn Hazm ya so daga ka'idarsa, ka'idar da yake kai shine qabulu ziyarati thiqa, karɓan ƙari wanda ya zo ta hanyar wanda yake sika amintacce. Shi yasa ya karɓi ƙarin da ya zo ta hanyar Abu Zubair cewa me walam yaraha shay'an, wanda bayani zai zo akai. Yace ai ƙari ne ta hanyar sika, to a nan sai ya karɓa, wannan kuma sai zanto bai karɓa ba. Kaga ya saba mai ka'idar da yayi mai ya tafi akai. Kuma sannan mutukar nasi ya tabbata, ai magana ta riga ta ƙare. Amma cewar ba mamaki wane ne ya faɗa ba manzo Allah, ba mamaki daga wane ne, ba mamaki daga wane ne, to wannan ai salo ne wanda kowa zai iya yin sa. Duk wani hadisi da ka kawo wani zai iya cewa to ai ba mamaki magana ce ta sahabi wane ko magana ta tabi'i wane, ba mamaki, ba mamaki, ba mamaki. To kaga dai sai a rushe hadisan manzo Allah da irin wannan hanya din. Saboda me? Ba hanya ce ta ilimi ba, ba hanya bace ta ainihin ilimi. Da haka sai zamana dukkanin al'a'immatul arba'a su ma akan wannan suke. Al'imam Abu Hanifa shi ma akan haka yake, kamar yadda yake a littafin Al-Mabsut. Haka al'imam Malik shi ma akan haka yake, kamar yadda yake a Al-Mudawwanatul Kubra. Haka al'imam Shafi'i shi ma akan haka yake, kamar yadda a Kitabul Umm. Haka al'imam Ahmad bin Hanbal.
Duk sun tafi akan wanda ya saki matarsa tana mai al'ada, to sakin ya abu. To duba ga cewa lokaci ya yi, akwai ragowar bayani na abubuwan da su waɗancan suka kalla suke ganin cewa sakin bai afku ba. To yana ganin sai mai haƙuri, rana ita yau sai mu ɗora insha Allah. Wa bi hadzal qadri kifaya, walhamdulillahi rabbil alamin. Insha Allah.